Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alaman ƙaraurawa.
Allah ce waɗanda suke kiran waɗansu ababa koma bayan Allah, wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay'in. Allah ce ba za su iya biya musu buƙata ba komin kankantan abu. Jama'a, kuna ji? Wallazina yad'una min dunihi, Allah ya ce waɗanda suke kira koma bayan Allah, la yastajibuna lahum bi shay'in, ba za su iya amsa musu roƙonsu su biya musu buƙata ba, bi shay'in, duk kankantan abu. Allah ce in kuma kuna tsammanin buƙata za ta biya, to ga misali, illa ka basiti kaffaihi ilal ma'i liyabluga fahu. Allah ce duk wanda kaga yana roƙon wani ba Allah ba, Allah ce to kamar mutum ne ya miƙa hannu yana kiran ruwa daga cikin kogi ko rijiya, liyabluga fahu, ruwan ya taso ya shiga bakinsa. Allah ya ce wa ma huwa bibalighihi, Allah ya ce ruwa fa bai zai shiga bakinsa ba. In za ka nemi guga, ka nemi guga. Idan ka ga wani yana roƙon wani koma bayan Allah, jama'a mun fahimta? Allah ya ce wallahi kamar yana kiran ruwa ne ya taso daga rijiya ko cikin kogi ya shiga bakinsa. Allah ya ce kuma ba zai shiga ba. Akwai ran da zai sha ruwa? Duk misalsalun a cikin Alkur'ani haka ne. Duk misalsalun haka ne.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب.
Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, duriba masalun, Allah ya ce ga wani misali za a buga, fastami'u la, Allah ya ce duk ku saurara ku ji misali. Innal ladina tad'una min dunillah, dukkan waɗanda kuke kira koma bayan Allah, lan yakhluqu dhubaban, Allah ya ce duk in suka haɗu ba za su iya ƙera ƙuda ba. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Allah ce idan kuma kuda ya zo ya lakaci wani abu a cikin abin da yake hannunsu, ba wanda ya isa je karɓo abunsa. Da'ufa talibu wal matlub. Allah ya ce mai nema da wadda ake nema duka sun yi rauni. To irin misalsalun kenan. Wallahi jama'a, duk ran da ka ji zuciyarka ta ta'allaka da wani koma bayan Allah, ka yi asara. Wallahi ka yi asara. Wallahi ka yi asara. Duk ran da zuciyarka ta ta'allaka da wani koma bayan Allah, wallahi kar ka ɗauka ƙaramar asara ce, babbar asara ce. Duk abin da kaga yake faruwar nan, wallahi barazana ce kawai. Na rantse da Allah, abun a hannun Allah kawai yake. Wallahi a hannun Allah yake. Ka gamsu da haka, ka yadda da haka. Mun yi bayanin abun da Allah ke sawa a hannun bayi wadda suke da iko da shi. Wannan ba laifi ka tambayi mutum abun na da iko a hannunsa, ka ce mishi ban aron motar ka in je anguwa. Amma duk abun da yake banta da hakkin Allah, wallahi ka neme shi abun wani Allah, ka yi asara. Wallahi ka yi asara. Wallahi ka yi asara. Jama'a mun fahimta?
Menene? Shine Alkur'anil Karim. Bayin Allah, shin ba zan tunatar da ku da kaina da abin da zai amfane mu duniya da lahira ba, wanda zai ƙara mana daraja a nan duniya da kuma lahira? Karatun Alkur'ani da karantar da Alkur'ani da kuma aiki da Kur'ani yana ƙara ma mutum daraja a duniya da kuma lahira. Bayin Allah, Allah mai girma da ɗaukaka da kansa yake cewa Alif Lam Mim zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin. Lalle wancan littafin babu shakka a ciki, sannan kuma shiriya ce ga masu tsoron Allah. Allah ka sanya mu daga cikin masu jin tsoronsa. Bayin Allah, Allah madaukakin sarki ya saukar da Qur'ani wajen shekara 23 gaba ɗaya, tun daga zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ranar da bar duniya. Kuma yanzu Idan aka yi lissafi, shekara nawa ne Allah ya kawo Ƙur'ani a doron ƙasa? A taƙaice wajen shekara 1400 da wani yankai. Amma tun daga lokacin har zuwa yanzu, da Yahudawa da wanda ba musulmai ba suna ƙoƙari su sanya wani abun da zai lalata Ƙur'ani. Amma yana mai tabbatar muku, bisa bincike da aka yi, ko yau mutum ya tashi da iliminsa na boko ko na Arabi, da duk abin da Allah ya bashi, yake so ya saka wani abu a cikin Ƙur'ani, yana sawa minti guda an ɗauko shi a duniya gaba ɗaya. Kuma nan da nan za ka ga an masa raddi cewa abin da ka sa Ƙur'ani baya ciki. Allah mai girma da ɗaukaka ya riga ya fada, kuma faɗin Allah gaskiya ne, alkawarin Allah gaskiya ne. Allah yake cewa inna nahnu nazzalna alquran, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da ainihin tunatarwa, wanda malamai sun yi tifaki cewa addikra nan alqur'anil karim, kuma Allah ya ce mu za mu kare shi. Duk wani abin da Allah ya alkawari ya ce zai kare, kuma mun san da cewa kariya Allah gaskiya ne. To me zai hana mu ba za mu nemi kariya Allah daga wannan abun ba? Allah ya kare mu da kariya Alkur'ani. Mu nemi ilimin addinin Musulunci, musamman Qur'anil Karim, sannan mu tabbata yaran mu sun samu wannan ilimi, ba domin komai ba illa face mu samu tsira nan duniya da kuma gobe kiyama. Bayin Allah, idan muna so mu tsira a nan duniya da kuma gobe kiyama, mu dage wajen karatun Alkur'ani, mu dage wajen lura da ainihin karantarwa na Alkur'ani, sannan kuma mu dage wajen aiki da ainihin abin da Ƙur'ani ya karantar da mu. Bayin Allah, Ƙur'ani yana gidajenmu da dama, yana ƙwaƙwalen mutane da dama, amma mafi yawanci ba mu aiki da abin da muke karantawa na Ƙur'ani. Yanzu azumi ya wuce na watan Ramadana, wasu daga cikin bayin Allah musulmai ba za su sake lura ko su taba Ƙur'ani ko karanta Ƙur'ani ba sai an ga wata Ramadana shekara mai zuwa. Wannan ba daidai ba ne. Kuma wanda Allah ya bashi iko ya haddace wani abu Alƙur'ani, ya riƙa maimaitawa don kar ya manta. Don ka haddace Ƙur'ani ko ka haddace wani abu daga cikin Ƙur'ani, har kai wasa ka bari abun ya wuce, ka fara mantawa da shi, laifi ne babba. Allah ka kare mu. Bayin Allah, wanda yake so Allah ya biya masa bukatarsa na duniya da kuma lahira, to ya dage wajen luzumci Alƙur'ani. Duk wanda yake neman kariya, Allah ya kare shi daga miyagun mutane da hasada, to ya dage ya yi karatun Alƙur'ani. Kuma karatun Alƙur'ani nan ba wai sura guda mutum zai dage kana karantawa, a'a, tun daga Suratul Fatiha har Suratul Nas. Da mutane suka kuskure, in an ce Qur'ani ya fara daga ina, sai a ce Suratul Baqara zuwa Nas. Ina ka aje Fatiha? Sai dai ka ce daga Fatiha zuwa Nas. Kuma duk hanyoyin da za a samu haddace Qur'ani ko ilimin Qur'ani ya wadatu a duniya yanzu. Akwai Qur'anin da ɗaya daga cikin sarakuna na Saudiya suka assasa ma'aikata guda, kamfani guda, ba abin da ake yi a wurin sai Qur'ani, kuma ba sa saidawa, sai da ana raba ma duniya. Allah muna roƙonka, Allah ka saka musu da alkhairi. Bayin Allah, cikin littattafan da Allah ya sauko, babu littafin da yake da tsawon lokaci irin Qur'ani, babu littafin da ya zamanto gagarabadau irin Qur'ani. Saboda haka a dage wajen neman ilimin Alƙur'ani, kuma babu girma. Kaka ce ni yanzu ina kusa da kabari na yaushe. In ka duba sahabbai su Sayyidina Umar, su Sayyidina Bakar, sun wuce 40, amma suka dage wajen karatun Qur'ani. A cikin tarihi har an samu Sayyidina Umar bin Khattab, duk da zafin shi da komi, sai da shi ma ya haddace, ya karanta Suratul Baqara, ya haddace ta, sai da ya tashi ya yi walima. Bayin Allah, babu littafin da yake girma a wurin mu ba Qur'ani ba. Kuma Qur'ani yana da sunaye, kuma yana da karatuttuka daban-daban daga wajen malamai. Ka lizumci malamai, za su karantar da kai, wanda zai zamanto natsuwa ce ga rayuwarka da kuma iyalinka. Idan ba ku manta ba, daga cikin tarihi abin da muka gada, za a samu cewa da idan aka haifi yaro ya fara girma, har ya fara Kaucewa ta hanyar daidai ko ya fara rashin ji, abin da za a ce ko kai shi garin gabas, ina ne? Maiduguri. Ana kai shi wurin, kafin ya dawo ya natsu ya zama malam. To in ba dai bala'i da sakaci da ya faru ba, da yanzu garin Maiduguri ba haka ya kamata ta kasance ba. Allah ka fitar da cikin wannan kangi. Bayan Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku karanta Alqur'ani, saboda Alqur'ani a ranar tashin kiyama zai zamanto ceto ne ga ma'abocin Alqur'ani. Sayyidina Uthman bin Affan, wanda an san shi ma da ci Qur'ani ne, har ya rasu, har hallaka shi ko kashe shi da aka yi, yana kan karatun Alqur'ani ne. Yace naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu. Mafi alkhairi daga cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya samu ilimin Alqur'ani kuma ya karantar da shi. Allah, muna roƙonka ka ba mu ilimi mai albarka. Allah ka sa Qur'ani ya cece mu a ranar tashin kiyama. Kuma duk wani bukatunmu, Allah madaukakin sarki ya riga ya fada, wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahma lil mu'minin. Duk wani cuta wanda yake samun ka, in ka karanta Qur'ani sai ka ji sauƙi. Cututtuka guda biyu ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba su da magani, ita ce tsufa da kuma mutuwa. Amma ko wannan Qur'ani ba zai cece ka cewa ba za ka mutu ba, amma ko da mutuwa ta zo maka kana karatun Qur'ani sai ya ɗauke ka cikin halin sauƙi. Kuma ina ne makomanka? Aljanna. Allah ka sanya mu aljanna gabaki ɗaya. Bayan Allah, a duba Qur'ani, a duba a karanta da fassararta da kuma ƙarin ilimi akan Qur'ani, sannan aiki da abin da Qur'ani yake karantar da mu. Malamai sun gwaggwada wasu surori na Alƙur'ani kuma ya zamanto ya zama waraka kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, kamar suratul Fatiha, kamar suratul Ikhlas da suratul Birabil Falaq, Birabil Nas. Akwai wani hadisa da ya faru a wannan zamanin, ina ji ko ƙasar Larabawa ne ko kuma a Afirka ne. Wani malami ne aka ce an gayyace shi kowane lokacin Ramadan, yana zuwa tarawih kamar da manya suke gayyata wasu malamai, ya je musu tarawih. Bayan ya tarawih zai ɗauko Qur'ani a dan karanta, ya karantar da su. To ranan ƙarshe, ranan azumi ta ƙarshe da nafila da za a yi, aka zo aka yi karatun Qur'ani. To da aka yi karatun Qur'ani, su wannan gidan akwai kuɗi da suka ajiye a ƙasa. Bayan an gama, za a sallami malam, sun shiga ciki, sai malami ya ga kuɗi sosai. An riga an sallame shi, sai ya sa kuɗi a cikin Qur'ani, sai ya rufe, sai aje a sama akan inda ake aje Qur'ani. Bayan ya tafi, wannan mutanen gidan suka zo suka rinka neman wannan kuɗin, ba su samu ba. Malam kuma a tambayi malam mai karantar da mu Qur'ani, za tuhuman shi cewa yayi me, yayi sata. Suka yi shiru, kowa ya gum da bakinsa. Shi malamin in ya kira bai tambayan su, bai ga musu cewa kaza fa na gani yana wuri kaza, ya shiru. Sai da aka wata shekara ta kewayo, aka ɗauki aka yi nafila. Bayan an gama, sai aka ɗauki Qur'ani aka ba malam. Sannan aka fara cin tambaya, wancan bara wallahi wani kuɗi muka gani a ƙasa, mun bar a ƙasa, wallahi bayan ka tafi kuma muka duba ba mu gani ba. A gaban su sai malam ya buɗe Qur'ani, sai ce ga kuɗin ku. Sai yake nuna musu cewa tun da na tafi ba ku sake buɗe Qur'ani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga ba daidai ba ne. Wannan ƙaramin misali ne. Qur'ani yana na ga waya, amma mutum ya shiga YouTube, ya shiga me, in ma an aiko wani abu na message, na sako a WhatsApp da kuma in ya ga Qur'ani ne, wuce shi zai yi kawai. Kuma Allah ya ce maka Qur'ani zai cece ka ranar tashi kiyama. Ba daga yanzu ya kamata ka jawo ya zama abokin tafiyanka ba? Allahumma irhamna bil Qur'an. Allahumma ij'alna bil Qur'an. Allahumma irhamna bi nuril Qur'an. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an. Allahumma ij'al.